Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna, kashi na 8. A can ɗakin da ake taro kuwa, dukkan wanda yake da alaƙa da wannan taro ya riga ya hallara. Dama gwamna kawai ake jira. COS ne ya ja masa kujera ya zauna, yana kallon mutanen da ke wajen ɗaya bayan ɗaya. Kusan minti guda ya ɗauka sannan ya ja dogon numfashi ya ce, "Gentlemen, ina buƙatar report na wannan wata." Kwamishana Isiyaka, gwamna ya kira yana duban wani ƙaton baƙin mutum sanye da babbar riga kalar light blue. Kwamishinan ilimi ya yi gyaran murya sannan ya fara ba da bayani wanda ya ɗauke shi tsawon minti 4.5. "Not impressive, Kwamishana Isiyaka. Ban ji ka yi maganar albashin malaman firamare da za a ƙara ba." "Your Excellency, mun submitting budget farkon watan nan, amma abin da ya iso mana daga hannun Commissioner of Finance shi muka yi amfani da shi." Gwamna SSK ya juya ya zuba wa Mr. Paul idanunsa masu kaifi, hakan ya sa shi fara wiki-wiki da ido. "Mr. Paul," gwamna ya faɗa da ƙarfi. "Excellency, saboda akwai basussuka da yawa da tsohon gwamna ya bari, muna so a fara rage wannan kafin a fara maganan ƙara albashi. Abin da aka fara tunkara na da shi lokacin da na karɓi wannan kujera shine maganan ƙarancin albashin malaman firamare. If I can remember clearly, sai da na ce Kwamishana Isiyaka ya drafting budget ya nuna maka. Kana tunanin da wasa na yi maganar?" "No, Your Excellency," Mr. Paul ya faɗa yana sunna kai ƙasa. "Ina kwamishinan raya karkara?" "Your Excellency," wani mutum fari dogo ƙyamusasshe ya faɗa yana ɗaga hannu. "Ban ga report da na buƙata ba tun farkon watan nan." Cikin turancinsa da ke nuna asalin harshen Bahaushe ya fara bayani. "Na tura memo wa Kwamishina Paul ya kai sau huɗu, amma babu wanda ya yi reply a ciki." Wannan karan ma gwamna ƙurawa Mr. Paul ido ya yi. "Your Excellency, budget da aka yi da tsohon gwamna babu bukatun Kwamishina Ɗanladi a ciki, shi yasa babu yadda za a yi yanzu a ƙirƙiro kuɗi a bashi, sai ya yi haƙuri sai wata shekarar." "Oh, haka ne ko? Ina buƙatar budget da aka drafting na wannan shekarar da kuma abubuwan da aka yi da su haɗe da receipt na komai. Kwamishina Paul, zan saurari report ɗinka gobe da safe a ofis ɗina." Mr. Paul ya taƙuna fuska kamar wanda ya tauna Flagyl, yayin da sauran excos da ke wajen kowa ya sha jinin jikinsa. Lokacin da SSK yake mataimakin gwamna, bai taɓa ɗaga murya ba. In fact, idan za a yi meeting sau 1000, to za ka iya irga iya maganan da zai yi a meeting ɗin. Amma wai yanzu roughly wata 2 daga rantsar da shi ya rikiɗe musu ya koma wani zaki. Magana ta ƙarshe da aka yi shine maganar naɗa sabon mataimakin gwamna, wanda gwamna ya tabbatar musu da cewa ranar 30 ga wata za a rantsar da mataimakin gwamna, wanda har yanzu ba su san ko wane ne ba. "Babu mamaki idan kuka ci gaba da irin wannan sakacin a ofis ɗinku, zan sake sabon cabinet." Gwamna na gama faɗin haka ya miƙe tsaye yana ɗaukan wayoyinsa guda biyu da iPad, yayin da sauran excos ɗin ma suka miƙe tsaye suna faɗin "Excellency." A ɓangaren Asiya kuwa, tana fita daga gidan gwamnati ta wuce ma'aikatarsu. Tun a hanya ta kira CY ta masa albishir. Tana isa kuwa ofis ɗin MD ta fara wucewa. Tana shiga ta ajiye masa takardar hannunta wanda tun da ta ciro ta daga cikin envelope bata iya maida shi ba. "Yaushe zan koma bakin aikina?" Ta faɗa tana kallon MD da ya wangame baki saboda ganin seal ɗin gwamna a kan takardar. "That's fantabulous, Asiya. Ya kika yi? Kai, I'm happy. This means gidan talabijin ɗinmu ne za ta fara hira da gwamna Saifuddin. Wow!" Asiya ta sa dariya, farin cikinta ko kaɗan ba shi da alaƙa da kasancewarta 'yar jarida ta farko da za ta yi hira da gwamna SSK tun da ya hau kan kujerar gwamna. Farin cikinta ya zo daga abu biyu ne, na farko aikinta da za a dawo mata da shi, ta tsani aikin editing ɗin nan. Na biyu kuma cimma burinta da ta yi. Idan za ka lissafo halayen Asiya, to dole ka sako cewa ita ɗin mace ce mai son cimma duk wani abu da ta saka a gaba. A cikin dictionary ɗinta babu kalmar impossible. A koda yaushe slogan ɗinta shine "It's possible, but how?" Kafin ta bar ofis ɗin MD, Sai da ya ce ta drafting tambayoyin da za ta yi wa gwamna ta kawo mishi kafin a tashi. Tun da gwamna SSK ya zauna yake sauke numfashi akai-akai saboda maganganun baffan nasa da ya saka mishi rashin nutsuwa har ya ji ƙirjinsa ya cunkushe. Ƙarshe hannu ya sa a aljihu ya lalumo inhaler ya yi saurin jijjiga ta, sannan ya kai bakinsa ya matsa. Alhaji Sani ya sassauta muryansa ya ce, "Sannu Saifu, har yanzu yana damunka sosai ne?" "Na gode baba," abin da ya iya faɗa kenan. Alhaji Sani bai matsa da ci gaba da maganar da suke ba ganin SSK yana buƙatar hutu. Sai dai kafin su rabu ya jaddada masa cewa tabbas zai kai masa ziyara zuwa ofis ɗinsa gobe. Bayan gwamna ya bar Kacalla House, kai tsaye gidansa ya wuce, don har yanzu ba su koma gidan gwamnati ba saboda gyararraki da ake yi. Bayan wannan dogon ranan ba abin da yake buƙata irin bacci cikin kwanciyar rai, amma yana isa falonsa ya iske Bilkisu tana zaman jiransa. "Excellency darling," ta faɗa tana manna masa kiss a kumatu. "You're just here on time. Yanzu na gama packing kayanka, maybe mu je ka gani ko akwai abubuwan da zaka buƙata." "Packing? Don't tell me ka manta jibi Asabar za mu koma Government House. An gama gyara ne?" Gwamna ya faɗa yana zama a kan kujera. "Darling, yaushe ka fara mantuwa ne? Jiya fa na gaya maka an gama gyaran gidan, za mu iya shiga yanzu. Bilkisu, ki miƙo min ruwa mai sanyi please." Sai da ta ɗan tsaya kamar mai shirin shawara da zuciyarta kafin ta miƙe. Ya sani da a falon ƙasa suke, sai dai ta kira masa Hansa'u ko ɗaya daga cikin masu aiki. Ko da ta kawo ruwan, bata bar shi ya sha da daɗin rai ba, ta ci gaba da maganar komawarsu gidan gwamnati. "Hansa'u da Uwaji za su bi mu, sauran za su zauna a nan tunda dai ba za a bar gidan ba kowa ba." Kallon da yake mata kallon ki bar ni na huta ne, amma ita Bilkisu sam bata karanci hakan ba, sai ma cewa da ta yi, "Ko akwai wanda kake so a tafi da su bayan su Hansa'un?" Bai amsa mata ba, sai ma kau da zancen da ya yi da cewa, "Ina yarana?" "Duk sun yi bacci, Mahira ma ta dawo yau da yamma." Gwamna ya miƙe tsaye yana faɗin, "Sai da safe. Ya Ubaid, ina tsoro, mafarkin da na jiya ya tsorata ni sosai." "Wani mafarki kenan?" "Na yi mafarkin wai," sai kuma ta yi shiru. Ta ina za ta fara ce masa ta yi mafarkin marigayi kakanta Gwani yana ɗaura aurenta da gwamna Saifuddin Kacalla? This is absurd. Ba abu bane da yake da daɗin faɗa, balle ta san halin kayanta da shegen kishi. An ce ba kyau faɗin mummunan mafarki, don haka ka bar shi kawai. "Yau kuma?" ya faɗa yana taɓe baki. "Mu bar zancen kawai. Ya maganar aikin kicin ɗin nan? An saka sink ɗin nan kuwa?" "An gama yallaɓiya. Kin matsu ko? Saura wata 4 da kwana 1 tak." Yana maganan ta ji ƙirjinta ya buga, hakan ya sa ta yi saurin faɗin, "Insha Allah." Shi ma ɗin ya maimaita kalmar. Bayan sun gama hira da Ubaid, ta shiga ɗaki ta iske Umma na duba wasu kulolin abinci. Umma na ganin ta, ta mata magana da hannu akan ta zo ta duba kulolin ko sun yi kyau. Asiya ta zauna tana duba su tare da faɗin, "Kulolin sun yi kalan 'yan ƙauye. Umma, ni ban san me yasa kike sayan kaya a wajen Laraba Dillaliya ba. Ga kayanta tsada, ga shi ba wani kyau ne da su ba. In dai ni kika siyawa, gara ki mayar mata dan ba su min ba." Ta ƙarasa maganar tana turo baki. Umma ta taɓe baki tana kallon Asiya. "Allah Umma, ko kin saka a kayana kyautar da shi zan yi, don wannan kulan ba zai zauna a dining table ɗin gidana ba ehe." Umma ta yi murmushi sannan ta mata bayani akan gudunmawar da take son bayarwa 'yar maƙotansu da za a aurar ne nan da sati 2. "Yanzu na ji batu Umma na," ta yi magana tana rungume ummanta. Yau ma dai mafarkin da ta yi ne ya tashe ta daga bacci. Abin mamaki irin mafarkin jiya ne, sai dai wannan karan Gwani ya haɗa hannunta da na gwamna yana mata nasiha akan mahimmancin haƙuri da kuma yarda da juna a rayuwar aure. Bata cika yin mafarki ba, hakan ya sa a mafiya lokuta idan ta yi mafarki za ka ga abin yana da nasaba da rayuwarta. "Allah ka sa wannan mafarki ba gaskiya ba ne, Ubaid nake so ya Allah," ta faɗa a hankali tare da sauƙi ajiyar zuciya, sannan ta koma ta kwanta, sai dai bacci ya gagare ta. Asiya ta fito daga kicin a fusace saboda ruwan wankanta da aka juye. "Wani marar imani ne ya juye min ruwana? Waye a banɗakin nan ne?"
Ta faɗa tana ƙwanƙwasa ƙofar banɗakin kamar za ta ɓalle shi. Mutum ya tashi da asuba ya saka ruwa a zo a juye masa, a hakan ba za a saka masa wani ba? Ko ma waye yau sai ya biya ni ruwana. Kusan minti 3 sannan Hindatu ta buɗe ƙofa ta fito ɗaure da zani. Mene kike ta buga ƙofa kamar wata sabuwar mahaukaciya? Ke ce mahaukaciyar ai. Na saka ruwa a hita kin zo kin juye min saboda tsabar iya shege? Dama akwai wanda ya kafa dokar idan kana gidan ubanka sai ka nemi izinin agola kafin ka yi amfani da abin gidan ne? Asiya ta buɗe baki za ta yi magana amma ta fasa saboda ɓata lokaci ne biye wa Hindatu da sassafen nan. Bata san me ta tsare wa wannan Hindatun ba, ta rasa kishi take da ita ko kuma haka kawai tsantsar ƙiyayya ce. Banɗaki ta shige ba tare da ta tanka wa Hindatun ba, ta fito da bokiti ta je ta ɗebo ruwa mai sanyi kafin ta ce za ta haɗa wuta ta ɗaura wani ruwan wankan lokaci zai tafi, don haka kawai ta daure ta zo ta yi wanka da ruwan sanyi. Tana fitowa kuwa da gudu ta je ta shige ɗakin su ta kullo ƙofar da ƙarfi. Umma ta kalle ta ta ce lafiya da hannu. Sanyi Umma, ta amsa tana ƙarisawa wajen jakar kayan kwalliyarta. Ƙarfe 7 saura kwata Asiya ta fito daga gidansu sanye da wandon jeans blue, baƙin riga sai farin blazer jacket da ta saka, sannan ta yani kanta da light blue gele. Keke ta nema ta wuce ma'aikatarsu. Tana zuwa ofis ta fara duba tambayoyin da za ta tsara wanda jiya da daddare MD ya kira ta ya ce ta ƙara da tambaya ɗaya, wato me yasa gwamna ya naɗa tsohon kwamishinan ayyuka Alhaji Bala Yamai a matsayin mataimakinsa. Kusan komai ya tafi daidai zuwa ƙarfe 9 Asiya da Siwa suka kama hanya zuwa gidan gwamnati. Lokacin da suka zo an ajiye su a waje na musamman kafin gwamna ya fito. A cikin ofishin gwamna kuwa COS ne yake ganawa da gwamna. Your Excellency, ina so ka dai sake tunani akan wannan lamari. Yanke wannan allowance ɗin daidai yake da fushin cabinet members ɗinka. Wani ɓangare ne cikin magana na baka gane ba? Kana sauraron kanka kuwa? For God's sake, bayan ɗimbin ayyukan da ke gabanmu har kuna da zuciyar da za ku tambaye ni wani allowance? Excellency, wannan allowance ɗin tun kafin administration ɗinka ake bayarwa. Idan ka ce ba za ka ci gaba da bayarwa ba za a samu matsala. Look, Mr. Damana, ba zan sa hannu a wannan ɗimbin kuɗin ba bayan muna da abubuwa da yawa a gabanmu. Ka ƙara jaddada wa Mr. Paul cewa ba zan biya kuɗin nan ba. Now please leave my office. COS ya miƙe jiki a sanyaye. Bayan fitan COS, gwamna ya kira sakatare. Malam Baffayo, ka haɗa meeting da contractors ɗin nan ƙarfe 10. Sakatare ya yi saurin cewa Excellency, akwai hirar da za ka yi da 'yar jarida daga Hill TV ƙarfe 10. Sun ma iso, lokaci suke jira. Har zai ce a ce su dawo wani lokaci sai kuma ya fasa ya ce ya maida meeting ɗinsa da contractors ɗin ƙarfe 10:30 saboda minti 30 kacal zai yi da su Asiya. Asiya na tsaye tana yi wa CY magana, gwamna da tawagarsa suka iso. Ganin CY ya yi saurin miƙewa ya sa ta juyawa ba shiri. Your Excellency sir, CY ya faɗa yana murmushi. SSK ya miƙa masa hannu, CY ya yi saurin saka hannu biyu ya damƙi hannun SSK yana faɗin, Myself, Clement Yohana, welcome Mr. Yohana. Sannan ya miƙa wa Sunusi hannu, direban da ya kawo su Asiya. Allah ya ja zamanin gwamna, Allah ya kare ka, Ubangiji ya maka jagora. Sunusi ya dinga sumbato kamar zai haɗiye gwamna saboda farin ciki sun yi musabaha da gwamna SSK. Tunda Asiya ta juya ta gan shi, bakinta ya kafe yadda ka san an tura mata dunƙulin auduga a maƙogwaro, haka magananta ya toshe ya ƙi fitowa. Sau ɗaya suka haɗa ido amma gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta. Kaifin idanunsa gare ta sun karya mata duk wata laka da ke jikinta. Abin mamaki wai ita Asiya Shahida da take ikirarin ba mutumin da ba za ta iya magana a gabansa ba, sai gashi kusan minti 2 da zuwan gwamna wajen su ta kasa ko da gyaran murya ne. A baya duk lokacin da aka yi maganar kwarjinin SSK ƙaryatawa take yi, sai gashi yau ta gani a zahiri. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.